Wata kotu da ke jihar Kebbi a arewacin Najeriya ta yanke wa wani ɗan jamhuriyar Nijar hukuncin kisa bisa kashe uwa da 'yarta a jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya. A jiya Laraba ne dai wata babbar kotu da ke jihar Kebbi da ke zamanta a garin birnin Kebbi ta yanke wa wani Suleiman Idris hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa bayan ta kama shi da laifin kashe Sadiya Idris da 'yarta. Mai shari'a Muhammad Suleiman Ambursa ya kama Idris da laifin kisa ne bayan ya ƙi amincewa da uzurin da lauyansa ya kawo cewa marigayiya Sadiya ta harzuƙa shi ne, wato provocation a turance. Lauyan ya ce Sadiya ta gaya wa Idris kalamai da suka ɓata masa rai cewa jahili, wulaƙantaccen mai gadi da dai sauransu. Sai dai kotu ta ƙi amincewa da uzurinsa bisa hujjar cewa Sadiya ta gaya masa kalaman ne da misalin ƙarfe 10 na safe, amma sai ƙarfe 2 na dare ya je ya kashe ta. Kotu ta ce da Suleiman abin da Suleiman ya aikata ya zarce abin da Sadiya ta yi masa, ƙari da cewa ‘yarta ba ta yi masa laifin komai ba, amma duk da haka ya kashe ta. Sakamakon haka alƙalin kotun Muhammad Suleiman Ambursa ya kama Suleiman Idris da laifin kisan Sadiya da ‘yarta kafin ya saɓawa laifin da ya saɓawa sashe na 191 A da kuma B na kundin dokoki na jihar Kebbi a shekarar 2021. Alƙalin ya yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya har sai ya mutu. Tun a farkon azumin bana ne dai Suleiman, wanda yake ɗan asalin jamhuriyar Nijar ne, suka yi sa'insa da wata mata maƙwabciyar gidan da yake gadi. Hakan ta sa ya je gidan su matar da daddare ya hallaka ta tare da 'yarta. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya tsare mu ya kuma kare mu. Ubangiji Allah ya tsare mu ya kare mu daga afkawa azal, amin summa amin.